Bai yin gafara ga yin shirka. Wato nuni akan cewa duk irin aika aikar da mutum zai yi, to idan ya zama na bai yi shirka da Allah subhanahu wata'ala ba, to wannan yana ƙarƙashin mashi'a, ganin dama. In Allah ya so ya azabtar da shi gwargwadon laifinsa, sannan ya shigar da shi aljanna. In kuma Allah ya so ya gafarta masa, ya shigar da shi aljanna ba tare da azaba ba. To wannan yana ƙarƙashin mashi'a ta shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bayyana cewa abin da suke kai na kafirci, na shirka, to idan suka mutu akan haka, to ba su ba gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shirka Allah bai yin gafara a kanta. Amma wani abin da yake ba shirka ba, to Allah yakan iya gafara a kansa. To wannan nuni akan cewa mutumin da ya zanto yana shirka da Allah subhanahu wata'ala kuma ya mutu akan haka, to wannan ba shi ba gafarar Allah. Amma wanda ya zamana yana yin shirka kuma Allah ya datar da shi da tuba, ya tuba, ya nemi gafarar Allah, to Allah zai gafarta masa matuƙar bai kai lokacin da an kulla karɓar tuba ba ga wanda ya tuba. To shi yasa Allah ya ce wa kanu yusirruna ala al-hinthil azim, kuma sun kasance suna togewa akan shirka wadda take babba, wato shine tarin ya Allah da wani. To irin waɗannan masu togewar akan shirka har su gamu ga Allah akan haka, to su Allah yake nufi. Amma waɗanda sun yi shirka kuma suka tuba, to Allah zai karɓi tubansu, zai kuma yafe musu. Sannan nuni kuma akan cewa duk abin da mutum zai aikata mutukar bai mutu yana shirka da Allah ba, to fa huwa tahtal mashi'a. To shi wannan yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah subhanahu wataala. In Allah ya ga dama azabahu, ya azabtar da shi, wa in sha'a ghafara lah, in kuma ya ga dama ya gafarta masa. Kamar yadda ya tabbata min hadisi Uthman bin Affan radiyallahu an fi sahih Muslim wa fi Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Dukkan wanda ya mutu alhalin yana sanin cewa babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, to wannan zai shiga aljanna. Mutukar yana mai kadaita Allah, ya gamu da Allah ba yana mai shirka ba, yana mai kadaita Allah, to duk irin kurakuran da yake da su, to Allah subhanahu wataala zai iya gafarta masa tunda abin bai kai shirka ba, tunda abin bai kai shirka ba. To wannan nuni game da hatsari da munin ɓaci na abin da ya shafi ita shirka ne. Shi yasa ya zo ma fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce Allah ya ce lalle kai dan adam da zaka zo min da cikin ƙasa gaba ɗaya na kurakurai, amma sai ka gamu da ni alhalin kai baka mai yin shirka da ni, baka haɗa ni da wani na, baka tarin yani da wani na, to ni kuma zan zo maka da cukan ita ƙasa ɗin na gafara. Wato wannan duk nuni ne akan hatsari na ita shirka da ɓacinta. To amma yanzu abin takaici, shirkar sai ya zanto ita aka maida kuma wato tauhidi, ta fuskar cewa girmama manzan Allah, ƙaunarsa, sanin Allah. Shirka an maida ta zama ita ce sanin Allah ne. To kaga wannan yana nuna hatsari da ƙalubale da yake gaban al'umma. Hadisi ya zo daga Aisha radiyallahu anha fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal wa fil Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. Aka ya zo min hadisi Anas bin Malik fil Musnad lil Imam al-Bazzar, haka fil Musnad lil Imam Abi Dawud at-Tayalisi, haka ya zo min hadisi Salman al-Farisi fil Mu'jam al-Kabir li Abi al-Qasim at-Tabarani.
Wanda in ka haɗa hanyoyin hadisin gaba ɗaya, to zai zama na hadisi ne tabbatacce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bi majmu'i turuqihi wa shawahidihi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce akwai ɓangaren littattafai guda uku. Littafi na farko shine littafin da ya ƙunshi bayanin shirka da Allah da bawa yayi. To shi wannan littafin ba a goge shi, ba batun gafara a cikinsa. Game da abin da ya shafi shirka, to ba batun gafara. Sai littafi na biyu kuma shine littafin da ya ƙunshi bayanin saɓo da bawa ya yi wa Allah wanda saɓon bai kai shirka ba. To shi kuma wannan Allah zai ƙyale, ganin da masa ne subhanahu wa ta'ala. Sai littafi wanda shine na uku, littafin da ya ƙunshi bayanin zalunce-zalunce da bayi suke tsakaninsu da juna. To shi ma wannan Allah baya bari sai yayi alƙisas, an sakan yawa duk wani mai haƙƙi an bashi haƙƙinsa. To shine Allah subhanahu wata'ala bacin ya bayyana kasancewar sul al-yahud da kuma waɗanda suke bisa turba irin tasu na zantowar shirka da suke yi da Allah subhanahu wata'ala, riƙar wasu ababe koma bayan Allah suna shar'anta musu, su rinka ba su doka suna bi, su rinka halatta musu abin da Allah ya haramta su bi su akan haka, su rinka halatta musu abin da Allah ya haramta da halatta abin da Allah ya haramta su bi su akan wannan, sannan su rinka ɗaukan haƙƙi na Allah suna ba su, abin da ya shafi neman agaji, alistighatha, alisti'ana, su rinka ba su. Amma kuma tare da haka suna jinjina wa kansu kan cewa ba su mutanen kirki ne, su masana Allah ne, suna tsarkake kansu, suna ba kansu matsayi na girma kan cewa a aljannan ma su kadai suke. Don haka duk mai son ya shiga aljanna to sai dai ya zama irinsu, saboda su ne waliyan Allah, masoya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yahudu akan wannan tsarin suke, aka annasara kiristoci su ma sun bi su kan wannan tsarin, da sauran ɓangarorin batattu da su ma suke tafiya kan wannan tsari ɗin. To shine Allah ya biyo baya da bayani domin mai da martani a kansu.